Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Jama'ar wannan gida namu mai albarka, barkan ku da wannan lokaci. Yau ma gashi Allah ya dawo da mu, mun zo muku da wani sirri na biyu akan sirrikan da muke bayarwa akan wannan hatimi. Za a gan shi gashi. Yawwa, to wannan ga wanda yake neman wato matsayi a gurin aikinsa, to shi ma zai yi wato wannan aiki kamar yadda ake gani. Za a rubuta wannan hatimi, in aka rubuta shi ƙafa ɗaya a farar takarda, a yi layarsa, a ɗora shi a kan carbi. To in aka ɗora shi a kan carbi, aiki ya ƙare a ɓangaren rubutu kenan. Sannan sai a zo a zauna, a yi alwala, a yi nafila, a yi miftahul amal, sannan a zo a shiga aikin ya Wahabu. Ya Wahabu 4444. Sannan sai a zo a yi wannan wato addu'a a ciki ƙasami. Za a karanta ta ƙafa 25, shine rabbi habli mulkan kenan la yanbaghi li ahadin min ba'di. Za a karanta shi ƙafa 25, ƙafa 125, afuwa, ƙafa 125 insha Allah. Kwana 7 ake wannan aiki da izinin Allah. Ya kammala sai a yi wato ainihin sadaka da abin da Allah ya hore za a yi a cikin kwana 7. In Allah da wannan matsayi za a same shi a gurin aiki ko gurin ko wani kamfani ko wani abu dai, in dai matsayi ne insha Allah. Wassalamu alaikum warahmatullahi.